Wannan 'yan uwan namu da Allah ya jarabe su da ba su da aiki sai yaƙi da 'yan uwansu musulmi, dan Allah su mai da wuƙaƙensu.
Babban malamin addinin Musulunci Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya ja hankalin al'ummar musulmi waɗanda suke yaƙar musulmi da su mayar da wuƙaƙensu cikin kubensu domin a haɗa kai tsakanin musulmai domin a ciyar da musulunci gaba. A yayin tafsirin Alƙur'ani mai girma a masallacin ƙasa da ƙasa da ke Abuja, Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari ya ja hankalin musulmi da su haɗa kansu domin ganin sun samarwa da al'ummarsu ci gaba.
Su mai da takobinsu aljihu. Wallahi ba ɗan uwansu musulmi ya cancanci wannan takobin ba. Wallahi ba ɗan uwansu musulmi ya cancanta ba. A ɗan uwansu musulmi musulmi ne. Musulmi ne, kuma musulmin nan ko da ko na munafunci ne sunansa musulmi. Manzo Allah sallallahu ya gaya mana ƙarara a hadisin Usama ibn Zaid, aqataltahu wa qad qalaha. Ko Usama ibn Zaid al-Hibb ibn al-Hibbi, masoyi dan masoyi, wanda in ya zo wajen Sayyidina Umar, ga irin Abdullahi ibn Umar, Sayyidina Umar aka ce ga Abdullahi nan ɗanka, ga Usama a bakin ƙofa suna son ganawa da kai, sai ce Usama ya fara shigowa.